Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin tarayya na ci gaba da ƙoƙarin ta shawo kan matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a ƙasar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban Bola Ahmed Tinubu ta ce tana neman taimako kan matsalar rashin tsaro. Shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa tana neman taimakon ƙasar Turkiyya domin magance kalubalen tsaro da ke addaban Najeriya a hali yanzu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a yayin ganawa da wata tawagar ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN, kamar yadda Dada Olusegun ya sanya a shafinsa na X. Mai girma Tinubu ya gana tawagar ƙungiyar CAN ne ƙarƙashin jagorancin shugabanta Architect Bishop Daniel Oko a gidansa da ke Lagos. Shugaban ƙasa ya buƙaci CAN da ta haɗa kai da gwamnati domin cimma burin da 'yan Najeriya ke da shi baki ɗaya. Yana mai cewa wasu daga cikin matakan da gwamnatinsa ta ɗauka na buƙatar lokaci kafin su fara yin tasiri. Yanayin ƙasar nan yana cikin kwanciyar hankali duk da cewa akwai manyan yankuna da ba sa ƙarƙashin mulki. Kalubale yana nan, amma za mu yi nasara a kansa. Mu mutane ne masu addini, mu masu yawan addu'a ne. Muna buƙatar halinku, sa ido da haɗin kai. 'Yan sandan al'umma da na jihohi za su fara aiki da zarar majalisar ta kammala tanade-tanaden doka da ake buƙata. Kayan aikin soja kuwa ba su da sauƙin maye gurbinsu, suna da tsada kuma ba sa samuwa kai tsaye, in ji Shugaba Tinubu. Shugaba Tinubu ya ce odar jiragen yaƙin sama guda huɗu da aka yi daga Amurka za su ɗauka lokaci kafin su iso, inda ya kara da cewa mun kuma nemi taimako daga ƙasar Turkiyya. Sai dai shugaban ya amince cewa jirgin da suke fuskanta na shafar yadda jama'a ke kallon jajircewar gwamnati wajen magance matsalolin tsaro. Ya jaddada cewa gwamnati ba za ta sassauta ba wajen kokarinta na dawo da zaman lafiya da wadata a ƙasar nan, duk da dabarun farmaki na 'yan bindiga da 'yan ta'adda. Wannan na ci gaba da biyo bayan haɗin gwiwa da aka yi samu a baya-bayan nan tsakanin gwamnatin tarayya da Amurka wajen yakar rashin tsaro da tayar da kayar baya a ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.